على الله. إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 6 ga watan 8, watan Rajab, watan Sha'ban. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran, aya ta 159. Kafin ta akwai matashiya. Matashiyan ita za mu tashi a kai. Amma tun da akwai mai sallama, maza wa alaikumussalam. 58 haka. Eh? Qultu. A ƙarƙashin fa'ida, na'am. Qultu ko kada ƙasama. 397. Wato, qultu kenan. Shine ya ce shida bakwai. Qultu na gani qultu sai mai. So, a dai zo iya inda za ka gani. Qultu wa in kana fihi wujuhu tafsirin qayyima. Ya fassara da abun da ya fassara a can. Yace ko da yake akwai fiskokin tafsiri wanda kowanne fiskan na da ƙima. Lakinnahu khurujun an tafsirihi. Sai dai ko da ta yi daraja an fita daga tafsiri. Fil hadithi alladhi rawahu Umar, thumma qala lahu ay Jibril wa mal ihsan, zuwa ƙarshe. Na'am. Masha Allah. Jayyid. Aya wanda aka yi, alhamdulillah, in ji. Yanzu inda za a tashi, kamar yadda na ce akwai matashiya.
Matashiya za a fara thumma zakara ta'ala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama akhlaqahu allati ju'ilat ashabuhu yaltafuna hawla. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ambato wa annabi halayensa. Wato, ko annabi bai san da halayen ba, kamata ka san ko ka san mai isa mutane suke son ka, mutane suke kewaye da kai, mutane ba sa rabuwa da kai, to ga halayenka, ga halayenka wanda Allah yi maka, shi isa mutane ba za su iya rabuwa da kai ba. Shine thumma zakara ta'ala lin nabiyyi akhlaqahu allati ju'ilat, wanda suka sanya ashabahu yaltaffuna hawlahu, sahabbansa na kewaye da shi ko suna kewaye shi tutur, sai dai bai fito ba. Da an ce gashi nan, gashi nan, kowa zai zo ya zauna nan. Wala yatafarraquna, ba su watsewa daga gare ka, anhu, ba su watsewa daga annabi. Nan aka faɗa wa annabi ga halayensa, gashi gashi abin da ya sa ɗalibansa ba sa watsewa, li yuqtada bihi kullu imamin lil muslimina ba'dahu. Don yin koyi da annabi a halayen. Kullu imamin, duk wani Imam, kullu imamin, duk wani imami jagora lil muslimina ba'dahu. Ga dalili, ga dalili. Kana son ka koyar, kana son a saurare ka, kana son a zagaye ka, kana son kullum ba a gajiya da kai. To ɗauki halayen annabi. Idan ka ga mutane, ba mutane za ka kalla ba, me ke kawo su, mai yasa ba sa watsewa? To sai a duba hali, ba kujerar ce ke tara su ba. Wa abaha lahu, ya halatta masa fi mas'alatil harbi mashurata ashabihi. A mushkilan yaƙi, ya nemi shawarar sahabbansa. Ba komai ne ake neman shawara ba, sai abin da ba a san yadda za a yi shi ba. Ko kuma ma ko an san yadda za a yi shi, to yadda za a samu jama'an da za su yi shi. Ba za ka ce, idan kana son ka da jama'a ka ne, bari in ƙi sanarwa in faɗi haka, kaga kuma sun zo. To ka san kana da tabbas. Dam ka sanar ma sun ƙi zuwa. Walle baka sanar ba. Ce to ga halaye, ga halaye. Masal to akan nemi shawara, kaga ka dubi a shawara mitin na farko za a ce babba. An yi mite-mite da yawa, amma babban na faɗan Badar. Shi kenan bayan an yi bincike, an tabbatar da al'amura ga yadda suke. Jama'a bincike ya tabbatarwa da annabi, jama'a ma sun tabbatarwa da annabi. Yanzu dai mutanen nan da aka fito saboda su sun sha. Amma ga wasu nan sun zo yaƙi. Mal makhraj? Mu tafi abunmu da sunan kamar mun guje musu, mu tsere mu tafi mu wasu kawai tun da bin holoko ne wanda muka biyo babu su, ko mu zauna. Allah ya yi mana alƙawari runduna guda biyu. Wannan ‘yan kasuwa ne, suna kayan dukiya. Wayannan ba su da komai sai kayan faɗa. To, mutane sun fi karkata da wacce ta dukiya. To yake neman tambayi ce, a mu naka ne. Kawai abun da ka gani shi za a yi. Kuna ganin ai ba ce a yi. Abubakar ya miƙe, ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, aka ce zauna. Ku ban shawara. Ashe ba da Abubakar ake ba. Umar ya tashi ya yi magana, ya yi diri, ya yi amo. Ake zo a ƙyale yi magana.
To, da Ansarawa suka sha jinin jikinsu. Da wannan abu ga waɗanda suke ke kusa da annabi, ga wanda suka taho tare da shi, duk sun yi magana, annabi ya sha. Ɗaya daga cikin dakarun ainihin mutanen Madina ya miƙe ya ce, kakka damu. Mu ba za mu yi maka irin abin da sahabban Musa suka yi wa Annabi Musa ba. Ba za mu ce tafi da kai da Ubangijinka ku yaƙi. Mu muna tare da kai. Saboda haka nan abin da muke ce ka je da Ubangijinka ku yaƙi, mu ma muna nan ciki. Ya ce ku ba ni shawara. Ɗaya ɓangare ce hala da mu kake. Wallahi mu yadda kake zato baka da mu ɗin nan, in kace mu shiga tekun nan za mu fara. Kawai sai annabi ya ce Allahu akbar, an yi nasara. Tunda ittifaqi ake nema. Ba wannan ya ce, wancan ya ce, wannan ya ce, ah, kun da dai kaga ba mu fito da makamai ba, kaga mu koma mu tanada musu, to tunda suna irin wannan, ai su ma ba wa'annan suka tsaya za su yaƙe mu ba, wasu aka tattaro daga nesa, menene menene, kowa kawai kowa yi shiru, yaƙin farko ne, ai kawai. To da sauran abin da bai wannan a taƙaice kenan, a takaicen taƙaice, tunda aka ce irin wannan magana zai samu abubuwa da yawa. To kaga nan dai ya halatta da Aisha, amma haɗari aka gano gashi haɗari ya za a yi, tunda ana son kowa ya shiga da tabbas da yawunsa a cikin Badar. Saboda haka nan haka wa tanfidi ko wa tanfidu ma yarahu min ara'ihim ba'da tawakkuli ala Allah. Da aiwatar da an ba fi mas'alatul harbi wa mashurata ko wa tanfidha ma yarahu min da zartar da abun da yake ganin sa daidai ne na ra'ayoyinsu bayan ya dogara da Allah. Wa qabla an yanzila alaihi alquran, kafin Qur'ani ya sako masa fin nazilati tataminan lil muslimina hawlahu wa ta'liman liman ya'ti ba'dahu. In abu ya taru sai a taru a tattauna a ga ya za a yi. Sannan an tattauna ba gaddama za a bi ba. Ba a dakata matsorata zalla, ba za a dakata kuma ‘yan ganganci zalla ba. Faƙala ta'ala an karanta. Ayi ta ce aya ta 159. Fabima rahmatin min Allah linta lahu. Saboda wata rahama daga Allah Tabaraka wa ta'ala da yi wa al'umman addinin musulunci, linta ya Rasulallahi ka zama mai sauƙi. Kowa ma zai fito yi magana, wannan ma ya ce, wannan ma ya ce, ba face caniya ba. Ai sahalat a akhlaquka, halayenka suka yi sauƙi idan khalafuka suka saba ma. Akwai na harko wanda yake shine abun nan. Kama qala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle manzon Allah kana kan.
Ba a yi mene ba, a shi sai ya ɗauko wani littafi ya karantar da shi. Ya kawo wani darasi ya karantar da shi. Ai ko tashi aka yi, tun da aka ce wannan shine shugaban ku, to ba ka da iko ka tara ɗalibai ka karantar da su sai da izinin sa. Wani abu, ina da wani darasi ban shigar da shi ba, nake so zan ba su lokaci na. Ina so za ka ga zan zauna yanzu zan ci gaba da karanta. To in shugaban ce eh, babu laifi. In ko ya ga da illa, ya riga ya san ka, ya ce a'a, za mu raba makarantar. Kai kuma dole ka bi shi. Dole ne ka bi shi da daɗi babu daɗi, domin don ka sani idan kuka yi saɓani da shugabanka, ba shugaban za a dakatar ba, kai za a dakatar. Za a ga shugaban ya ci gaba da zama sai ran da ta haɗo su da wanda shugaban da aka ɗora ya yi, ta haɗo su da wanda ke sama, to nan ne in yi ga abin da yake zai ce a wani dakata, a sa wani wurin, a sa wani wurin. Amma ba kai ne za ka dakatar da shi ba, ba kai za ka ce ba za ka bi shi ba. Idan ba za ka bi shi ba, dole za a dakatar da kai. Shi ne hallu. Ba za ka iya zama da shugabanka ba, ba za ka yi masa ɗa'a ba saboda ka riga shi zuwa, ko saboda abokai ne ku, ko saboda menene ku, ko ƙaninka aka ɗora dole ka bi shi. Akwai dalilai da aka gani ƙaddara tasa aka ɗora shi, to dole a bi shi. Abin da ake nema a yi ɗa'a a samu nasarar abin da za a yi. Domin in ka saba, alal haƙiƙa in magana ta yi ƙamari aka je inda za a je, kai za a dakatar. Ba za a dinga baka baki ba, a'a ka yi haƙuri, a'a kar ka yi haƙuri. Sai ka bari. Inda wani wuri da za a baka sai a baka. In babu wani wurin da za a baka ka zauna, za a samu wani wuri kila shi wanda ya dace da kai, sai a ɗauka a baka kai ma kai. Amma wancan an riga an ba shi, za a ga gudun ruwansa. Sai inda gudunsa ya tsaya. Kuma wannan koda da daɗi, wannan tabbas ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Kada ka ga ana cikin abu ga wane baya so, wane ya daina, ba wani abu ne yasa daina ba, ba zai iya zama da shugaban shi ne ba. To tun da ba za ka iya zama da ko raini ya shigo ciki. Komai za ka yi amma a wurin ɗin za ka gudanar, amma ba irin wani. Menene saboda rahamar Allah, yin karatu annabi na da sauƙin mu'amala, halayensa. Walau kunta faddan, in abu a ce da mai kauci ne kai, sayyi al-khuluq, mai munanan halaye, ghalizal qalbi, mai fushi.
Mutum ya nemi zai zame. Ya zo ina tambaya, ina so in ji ko ina so zan yi kaza, zan yi kaza. Li ba'di sha'anihim, don wani lamarin su. Kaga yanzu muna aiki da Allah, ba fa dama ka tafi aiki. Don gona muna san ta za mu je gonar masallaci, abin da muka samu mu tsinto mu kawo masallaci kayansa. Gobe babu karatu. Mu na inda ka ga sai za ki da insha Allah ne ma gobe zan gona. Ba ku gane ba. Cikin jama'a na wani abu. Gobe ba karatu. Za mu je ɗan abin da masallaci ya samu a tattaro shi a kawo shi gida don zai watse, don zai zama kaza, zai zama kaza. Ce to tunda babu karatu gobe neman Allah zan je gona na. To ikon Allah. Ya kuma san wannan aikin da za a je ba na gona na ne ba. Ba na gona na ne ba, na masallaci ne. In na samu da nawa ne to ka tafi naka. Kawai tafi nashi. Amma wannan dole mu haɗu a kai. In dai da gaske ake yi musuluncin za mu yi, masallacin shi ne aikin da ake gaskiya ake yi, to dole kwaje da kai. Ban ba dole ban nashi. In dai da gaske ne dole ban nashi. Ko ibada uzuri da ce to ai ko ni ma ana min ta'adi dama kaza ina roƙo ni abin da zan je in samu karnawa. Sai ce je ka. Ana iya ƙyale shi. Saboda menene gila ina gefe ga duk wanda ya san muskilan da'awa, muskilan amfanin gona irin na bunnan dabbobi sun cinye wa nawa ne, dabbobi sun je na ko kuma dama can na ga da ce eh to je ka. In ka gama maza ka same ni. Amma dai bai dace ba. Amma za ka gani na sanar da misali ana magana ana aiki a masallaci ba a ma ɗaukan wani aiki ne galibanin waɗanda suke kokowa a kai suke harigido a kai ba wai babu masu aikin ne ba, akwai wanda ya kamata a ji magana su a ga faɗajen su yara ne. To yara ku gani ake yi kaman wayo a kai musu. In suka girma za su bari. Ba a fata duk mai niyya ba zai bari ba da gaske zai ci gaba. Amma kai da kake jagoranta aikin ka juya ka ga tsakaninka cikin yara zalla. To sai ka dinga tuhumtan kanka sai dai ba ka jin tsoron saduwa da Allah kan haka. Ko an je gaban Allah illa ka san manufa na. Ka san abin da ya sa aka yi haka. Amma dole ne cikin kai sanya ce kuma zan nan ga wasu ma gefe na ce an cuce ko an samu wawayen yara ana ta bautar da su kiri-kiri fa zai ana bautar da su. Abanda wanda zai je mai hankali zai je ya samu dan wanda ya ce wani aikin masallaci ba hauka ba ne ba. A yi sannu sannu a ce kullum ka rufe, kullum a sati ka rufe rumfarka ka tafi aikin Allah, ka yi a hankali. Ka yi a hankali. Kuma babba ne, kuma maganan haka wanda aka faɗi wanda zai ce wani ya ce min kaza. Ya ce min in yi a hankali aikin masallaci ba hauka ba ne ba. Ce mu masu kenan mahaukata ne. Sai sa kowane abu sai an gwada da za ka san cewar wannan ɗan aikin da ke yana ganar da mu wasu abubuwa da yawa na karatu. Na kan ce aikin ko da babu riba a aikin karatu ne. Ko ba riba. Akwai karatu a ciki. To saboda haka nan har suka nemi uzurin ka yi musu izini fa menene fa idza sta'adhanuka li ba'd sha'nihim fa adhan liman shi'ta. Amma mutum na iya zuwa ce yana neman uzuri ya ce a'a kana da amfani a wurin nan ko kuma jama'a ba yawa, aikin nan na da yawa, aikin nan na da hatsari, lalle dole ka ji minhu. Wastaghfir lahumullah, ka nema musu Allah yi musu gafara. Inna Allah ghafurun rahimu, Allah mai gafara ne mai jin kai.
Irin wannan halayen wata ayan wa qala ta'ala walau annahum idh zalamu anfusahum. Inda abun a ce lokacin da suka cutar da rayukansu, suka cuci kansu da kansu, ja'uka, suka zo ma, fastaghfirullah, suka nemi Allah yi masu gafara abin da suka aikata, wastaghfarta lahum, ka nema wastaghfara lahumur rasulu, lawajadullah, da sun samu Allah tawwaban, mai yawan karɓan tuba, Allahu rahim. Ko na shiga wani lamba ne cikin wata lamba, iyakacin ta kenan, daidai nake. Yanzu za mu koma inda muka taso. To bayan an ce a nema musu gafara, ayoyi da dama masu kama da wannan aya ko wannan mas'ala na a nema musu gafara da dalilansu da wane ne, to wa shawirhu, ka nemi shawararsu, istakhrij ara'ahum, fa'idanka ne ka tsamo ra'ayoyinsu. Sai dai idan kana zaune a irin wani yanayin da za ka ga wanda duk ya tashi baka shawara ya rusa abin da kake, wannan ma ya taso ya rusa, wannan ma ya taso ya rusa. To kuma ko sai ka yi hatara, ka yi hatara a wajen neman shawara. Ka ce kana neman shawara, ce to abun nan da ake awashi gaba ɗaya shi ne ake. Ce a to ya za a yi idan kai baka taɓa samun haka ba. To haka mu nan mutane mu suna da duk abin da ka tashi za ka aikata aka raina ma hankali. Manyan da za su zo da sunan za su baka idea su, za su baka kwakwalwarsu, za su baka fasahar ka yadda za ka yi. To idan suka zo sai sun ɓata abin da ka tsara gaba ɗaya. Kai har ajandar da ka rubuta sai sun yi nakarinta. Ita kanta ajandar ma ba ta yi ba. Wurin Hausawa na ga wannan matsalar. Ka shirya ka ce kaza, sai ka nemo gwanaye su zo su yi musharaka inda za su taimaka muku akan wannan abu yadda abun zai kyau. Da ita ce to hatta ajandan ba ta yi ba. Kansa ma ƙungiyar ma da ku tsara ba ba ta yi ba, kaza ɗin ma bai yi ba. Ina kaza, ina kaza, to abun bai yi ba. Maimakon a taimaka ce to ku nemi kaza, ana da kaza babu, to a san yadda za a yi. Ni zan iya jagorantar ku a yi. Amma za ku ba da kaza, za ku ba da kaza. Don in ka ce a yi abu, dole ba kai ne za ka fito da kuɗin ba, har alal aƙalli za ka iya wucewa gaba yi abu. Amma kana buƙatar kaya kaza, kana buƙatar kaya kaza, sai a ɗauka maka. Amma wanda zai ce gaba ɗaya to in ji shawara ake nema, to tsarin duka bai yi ba, sai dai a rusa shi gaba ɗaya. To kenan a bar masa ma abin gaba ɗaya kenan. Shi bai da aidiyan a zo a yi gaba ɗaya. Amma kuma an tsara ya rusa shi. A koma a zauna haka. Shawar istakhrij ara. Wannan ke nuna ce kai da wa'anda za a nemi shawararsu. Can muna tuno karatun da muka yi da wannan satin na mata. Karatun da muka yi na mata. Wasai na nan. Waye Aminu na nan. Wasu dai na nan cewar fa'idan sanin munafuki. Yana da kyau a san munafuki. Maza ake magana amma da matan ma. Idan aka gano wannan mutum munafuki ne bai ƙaunar ku, to kar ku yadda wani harkan ku shiga nasa. To kaga fa'idar sanin munafiki kenan. To shine al-islamu kullu. Karamin sani sai ya zama kukumi. Kaga ka nemo mutane a zo a yi mitin, ka nemo munafukai a zo a yi mitin, ba lafiya lafiya su watsa shi ba. To shi isa ba a neman wanda yake ba wanda yake munafiki. Shi isa dole ku gano mai baki biyu ta ko'ina za a biya gano. In kuka gano ba korar shi za a yi ba, ba za a kore shi ba. Tun da annabi ma bai kora ba. Ba za a yi masa komai ba, sai dai fa ba abin da za a yadda ya shiga hannunsa. Don abun nan na shiga hannunsa yana watsa shiga. Eh, a san matsayin shi. To shi ne duk abin da za a gano, kowanne mutum ya gano yaya gaskiya ne yana son mu ko baya son mu.
Mai son mu zaka ga akwai gudunmuwa da yake badawa, ko ba ta kuɗi ba, ta tafiyan abubuwa. Ba gudunmuwa kuɗi ne kaɗai kuɗi ba, akwai kuɗi tabbas. To amma menene abubuwan da ke gudanawa, shawarwarin da yake badawa da menene da yake badawa. To kaga gobe wani abu ya taso a ce wani bismillah, zo mu dudduba mu za mu. Amma abu baka san shi ba duk baka neman shi yara. An ba shi kaza ya wargaza shi, an ba shi kaza ya wargaza shi. To gobe sai dai ji an yi. Amma ba za a sa shi a ciki ba. Tunda an gano lagonsa wargazawa yake. To ana sanin ai kaga tun lokacin da aka yi abin da ya ko annabi bai taɓa damƙa wani abu mai mahimmanci a hannun munafiki. Bai taɓa riƙewa ba. To wannan shine yasa a san men da ke tare da ku da wanda yake zaune tare da ku. Mai neman lamarin ya ci nasara da wanda bai dame shi ba. Wannan shine fa'idan idan abu ya auku shi zaka dinga dubawa. Idan aka samu haɗari shi zaka dinga dubawa. In aka samu tangarɗa ta tsaya to zaka duba karatun al'umma kawai zaka yi. Ba mas'alan da ta auku ba, wane ne kuke tare, wane ne ba kwa tare. Sai wani abu ya tamfatso tukuna. Lokacin kowa ya gigice, amma kai mummuni baka gigicewa. Kana gefe kana kallo to ka kalla, ka kalla, ka kalla. A nan za ka gano munafuki, a nan za ka gano wanda da gaske ake har ya baka mamaki ce, a ga wani muna kallon sa kaza ashe da gaske yake yi. To kullum an tashi jama'a karatun su ake, karatun su bai karewa.
Allah ke matsa bakin su sai.
To sai su yi ko su aikata. To amma galiba ne sai abu ya auku, sai an tamfas wani bala'i tukuna a cikin jama'a, to lokacin za ka gansu. So da ka shawirhu, istakhrij ara'ahu. Akwai na harko wa gairuhu ko sallallahu alaihi wasallam aula minhu. Menene nan ne kuwa? Yawwa, aula minhu ainihin liqaulihi ta'ala wallazina istajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa shawirhum istakhrij ara'ahum. Yawwa, haba, ai karatu ne ya bace ni. Na gano shi. Na gano shi. Ma'ana nan an ce annabi nemi shawara, nemi fasahan mutane wanda ba annabi ba ai min babu aula. Ka duba shi fa ana masa wahayi. Banda wahayi da aka yi masa dama can shi wata ƙwaƙwalwa ce ta daban da Allah ya yi shi. To amma fasahan da Allah ya bashi, dubaru da Allah ya bashi na ɗabi'a, fitana ta ɗabi'a a haka ga wahayi. Samma haka aka ce nemi fasahan mutane, su ma ka tsamo tunanin suka yi amfani da shi. To kaga wanda ba annabi ba amin babu aula. To amma fa wajen neman abin da sai ka yi hankali, kada ka nemi wanda zai rusa abin gaba ɗaya, ba kowa da kowa ne ba. Wani yana Allah Allah a yi taro ta inda zai juya abin yadda yake so. To kaga irin wannan ba a sa shi gaba. Ba yana yi ne don wannan abun da aka taso ci nasara ba, a'a shi a canza shi, a caccanja. Ya zama abun da ake yi nashi ne, ra'ayinsa ne ake bi. Ya tsaya kai da fata haka, to kaga wannan ba a sa shi. Ba a sa shi. Ai kaga duk masu zuwa suna ba annabi shawara ba warwarewa suke ba. Hatta mutum yana so ya ba da shawara sai ya tambaya. Abun da ka aikata daga Allah ne, ko kuma muna da bakin magana? Ka duba inda aka sauka. Aka sauka wani wuri. Annabi duba wani wuri ya zauna ya ce mu sauka nan. Wani zo ya same shi ya ce ya Rasulullahi, wurin nan da wahayi ka sauka ko kuma fasaha ne da gwaninta ta iya yaƙi? Sai ce gwaninta ce ta iya yaƙi. Ya ce to abin da kai ba wurin sauka ne ba nan. Gaba da umarni a kwashe jama'a a koma can. Akwai ruwa a wurin. Nan ne inda ruwan ke da yawa. Sauran yanke ruwan duk ƙanana ƙanana ne, ka ba mu umarni mu bi mu rufe su.
Mu rufe shi gaba ɗaya. Hikiman haka za a zo a fara faɗa, idan aka fara guje-guje fita da dawowa za a ji shi. Mun ko in muka jiga ta mu zo mu sha ruwa. A watsa ruwa a jikinmu. Wanda ya ji ciwo ya zo ya sha ruwa, a watsa ruwa a jikinsa, su ko sai faɗa sai faɗa ba ruwa. To kaga ai wahayi ne, kuma ka dubi sigar da ibn wajen faɗin. In dai babu wahayi to ga abin da ke buƙata. Ilai ko akan ruwan ma aka fara faɗa. Suna zuwa kawai suka sauka wura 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 ba ruwa sai wurin su annabi. Habba suka duba suka ce ba ruwa nan, su duba nan babu ruwa, su duba nan babu ruwa, su tsaya haka ruwa wa'annan su ci musu. Wani ce ya rantse da Lata da Uzza sai ya sha wannan ruwa. Sai ce zo ka sha. In ka haifu ka zo ka sha. Ya juya abba ya kunno doki. Wala. Hamza ya same shi da hannunsa da gwiwarsa ya yanke. Shi kuma matsiyacin ya yi tsalle ya faɗa cikin ruwan guntun jarabar duniya. Kai matar kamar. Ki ya rantse da Lata sai ya sha ruwan, ya sha amma ya mutu. Ki to haka. To kaga tun lokacin nan wannan zaɓi na wurin ya yi amfani. To haka tunda annabi ya an ce nemi shawara gairun nabiyyi aula minhu. Liqaulihi wallazina istajabu li rabbihim. Wa'annan da suka amsa kiran ubangijinsu tabaraka wa ta'ala wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum. Lamarinsu suna neman shawara a tsakani. Ko munafiki ya shiga za a yi zai fita. Za a nemi shawara amma ban da ta munafiki. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma suna ciyar da abubuwan da muka ba su, sukan taimaka. Wannan kenan, shi ma wannan ya ƙare sai mu koma gaba. Eh ko ina ma ne yake ne? Na'am, istakhrij ara'ahu fil amri, a cikin al'amura da za ai sha'anika a wajen harkanka na gudanar da musulunci, na gudanar da jagoranci, na gudanar da kaza, ainihin min alharbi wa gairihi, da ma wanda ba yaƙi ba, tatayiban liqulubihim, don daɗaɗa zukatansu, wali yustanna bika. Sai kaga lokacin da aka kawo, aka sake kawo hari na biyu na musamman, aka yi takakkiya, aka yi takakkiya na gaban da na Uhudu ne, aka tashi aka yi takakkiya na Khandaq kenan. An fita Uhudu ga irin sakamakon faɗan, kuma an karanta bayan an yi abu za a karanta ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ina na ƙasa, ina wane ne. Wannan shine fa'idar mitin. In an yi abu an gama a zauna a tattauna, a tabbatar da ba za ta duk an ci nasara ba. Ka kawo rahoton na ƙasan da aka samu, na ƙasa kaza, na kada kai ƙarya a ciki. Babu abu ka ce akwai. A zauna a samu lalle lamarin ka nan na ƙasa ka samu. To ya za a yi a tada shi? To shi kenan sai a duba ya za a yi. A sake baka dama. To in za a sake baka za ka yi bayani yanzu yadda za ka yi. In ka kawo bayani ma'aqul, a sake baka dama ka ɗora, to shi kenan sai a sake baka dama. A ƙara ma da shawarwari in akwai. Amma in ka sake na biyu ba ka sake zuwa ba za a dakatar da kai. Don bai dace ka ci gaba da rikon wurin ba. Wai wannan abun banza ne, ba ma wani abun koyi ba. Shi Hamisu yake cewa inda suka zuwa shi ma sayo kaya China, ya ce duk mafi yawancin shaguna in kuka yi tafiyan ku da ba ku da masu shaguna. Duk yaran an canza su. Duk yaron da irike ba a ci nasarar abun da ke zuwa ana zuwa canza shi. Tun da dama za a ce to ana bukatan ka samar da kaza a wata ko a shekara ko a wani zangon tarin watanni. In ka ci nasara falilahi hamdu za ka ɗora, in baka ci nasara ba ba za a jaddada ma aiki. Ya ce tsaya nan za sa wani. To amma wancan nasu na duniya ne. Amma mu ma shigen tun da wurin mu aka ɗauka.
To saboda haka nan a harkan yaƙi ka dubi yanda aka duba, wannan ya ce a fita, wannan ya ce a tana da kaza, wannan Salman al-Farisi ya ɗaga ya kalle su, to dama ya riga ya yi soyayyen ɗin Madina gaba ɗaya. Ya ce Madina tana da hanya biyu ne, inda ake iya shigowa ta hanya biyu ne. To wannan hanya guda biyu, ni na ga a wurin mu shawaran mu ƙasashen mu inda muke yi tunda daga Farisa yake, sai a yi ganuwa. A yi ganuwa a nan a ɗaga, a yi ganuwa a can a ɗaga. Mu fita mu yi faɗa ba su iya shigo mana. Sai aka duba aka duba, annabi kallon shi gaskiya ne a yi. Shawaran Salmanu ne. Kuma an tsotsota ne daga fasahan Farisawa. Na shi gwani ne a Farisa, ɗan sarakuna ne. To saboda haka nan da ya kawo fasaha sai aka yi abu. Don shi ne ya kisa ka ce kowanne ya kamata a ga amfaninsa a addini. Mai kaja ka ba da fa'ida. To haka, ba fa ka kashe ba, ba wai gwaninta ba ka kuɗi ka kaso su ba, ba shi ne gwaninta ba. Ba shi ne ba. To saboda haka nan dai duba aka duba aka yi wannan ganuwa, wurin ma haka ganuwar ne aka samu mu'ujiza ta faru. Annabi da ki dutse ya tarwatse, ya ce an ci, an ci Rom. Duka annabi ya ce an ci Farisa, mun ci duniya duka. Wannan kai sai ce, kai wannan nasara ta ku, wannan mu'ujiza ta ku. Cikin mu yanzu muna jin tsoron fita fitsari ana ce mun ci Farisa mun ci Rom. Haka suka dinga izgilancin nan. Kuma aka ci. Dan da bai mutu ba sai aka ce yadda aka ce wayannan yankunan. To saboda kana wannan a yaƙi gashi can akwai na harko gairuhu gairul jihad na huɗu. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 7369. Muslim ma ya fitar da hadisin a littafinsa ingantacce, hadisi na 2770. Labarin an ummina Aisha radiyallahu anha. Hina qala laha ahlul ifki, lokacin da ‘yan ifku wanda suka yanka mata ƙarya, bata san hawa ba, bata san sauka ba, kawai sai ka ji dai ta ji ana baza ta gari. Ma qalu. Qalat wa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ali, wannan ya sata an yanko wurin ne don neman shawara. Kaga annabi yakan nemi shawara, aina annabi ya kira Ali ibn Abi Talib. Ba gari ya tara ba. Me kuke gane in yi da matata? A'a. Ya kirawo ƙanin shi, huwa Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma. Hina istalbasa al-wahyi, wahayi ya tsaya. Yas'aluhuma wa huwa yastashiruhuma, yana neman shawararsa akan ummina fi firaqi ahli. Fa amma Usama radiyallahu anhu fa ashara billazi ya'lamu, sai ya ba da shawaran abun da ya sani min bara'ati ahlihi. Maganganun da suke gudana akan Aisha sharrin mutane ne, munafukai suka kitsa wannan abu. To amma munafuki in ya riga ya kitsa abu, hanyar da za a bi a gano kowa a ganar da shi na da wahala. Don haka nan duk marin sai ka karɓe ta. Wa amma Aliyu radiyallahu anhu faqala lam yudayyiq Allahu alayka. Allah bai matsa maka ba. Allah bai kuntanawa ba, Allah ya buɗa ma mata da yawa. Ai, tun da wannan ka zauna da ita kana ta bakin ciki, kana da bakin ciki, ai akwai mata da yawa irinta. Wanda sa'u siwa haka kathir. Da isa wannan magana ba ta yi wa Aisha daɗi ba. To amma a junansu dai kada ka ji haushin wani a ciki. Ba ruwanka ka je ka halaka. Tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat. Ai kaga shi karan kansa Aliyu shi ma da bayan lokacin da ya damƙi ragama ai ya sadu da abin da ya sadu da shi. Shi ma daga sharrin munafukan. Kusan ma shi dalilin su ne sai da suka yi dalilin ajalinsa. Tunda sarƙe-sarƙen su ne aka kashe shi. Wasalil jariya, ka tambayi yarinyarta.
Tasduquka. Wannan bai wannan tata ba abun da bata sani ba kanta, tambaye ta, su suke tare kullum. Faqala hal ra'aiti min shay'in yuribuki? Aka tambayi yarinya, ko kin ga wani abu da ke kike shakkanta, kike tuhuntanta, wani cikin zirga-zirganta, cikin fice da shigenta, akwai wani abu da kika gani? Yarinya ta ce, ni dai ban ga komai ba, illa na santa da sakaci, takan yi bacci akuya ta zo ta fara hamfuɗan gari. To wannan kuma ta baka da masu daka, musamman yan mata suna da bacci. Takan zo an yi nika an yi abun nan, tana ta kwanta ta kila ana ma cikin aikin a ɗan jingina bacci ya kwashe ta har akuya ta zo ta hamfuɗi gari. To wannan nan dalilin yanko wannan shawara. Kaga ana neman hatta shawara a iyali. Amma ba kowa za ka nemi shawararsa a iyali ba. Ba za ka kawo ta bayyana jama'a ba, me kuke ganin in yi da matata? Ma shawara za ka yi, za ka nemi naka naka wanda idan ka rabu da ita su za su ji jiki. Idan menene taso abun ya shafe su, to su za a nemi shawararsu. Wannan kenan. To sai mu koma inda muka taso, neman dai shawara ana nema a yaƙi da ma wani yaƙi wa gairihi kenan. E tatyiban liqawli qulubihim wa liyastanna bika. To ga naharuna har yanzu na biyar. Qala Allah ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da ka ce don ai koyi da shi. Ai koyi ya kasance gare ku babban koyi ko kyakkyawan koyi ga manzon Allah. Liman kana yarjullah, ga duk wanda yake jin tsoron Allah, wal yawmal akhir. Wa dhakara Allah a ainihin kasira ma ashe ya kare. Shikenan wannan naharu ne ya ce wal yastanna bika. Da haka nan in ka nemi shawaran yadda ka gudanar, shi annabi siffa ne na gudanar da mulki. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama kasirul mushawarati lahu, yana mai yawan neman shawararsu. Fa idza menene azamta, in ka yanke ala imda'i ma turidu bi ba'd al mashurati wa in lam yanzil ilayka qur'anun fihi fatawakkal ala Allah. Idan ka yanke, idan kai niyyar zaka zartar da abin da zaka yanke bai wanda kake so ba'd al mashura. Nan yanzu wani lokaci yanzu sai ana tafiya ana abun nan, wani wai in ya baka shawara umarni ke baka. Idan baka bi shawara ai na gaya ma, ai na gaya maka gibi. Haka ya manta shawara ya baka, ko kuma shi bai san shawara yake baka ba, yana ɗaukan ka kai yaron shi ne. Kuma ko yaron ka baka ba shi umarni irin wannan umarni. Sau da nan dubu suka ba shi shawara, don haka zai bi wacce tafi cancanta. La'alla ma a wurinsa bayan an gama ba shi shawara, ya tadda yana da shawara, yana da ma ra'ayin da duk ya fi ra'ayin waɗanda suka kawo ra'ayi. Kaga sai ɗauki ra'ayinsa. Shawara ana yin shawara, ba wai dole in ka ba da shawara za a bi ba. To amma yanzu mutane jahilai abin da suke so kenan, idan suka ba da shawara to nasu za ka bi. Ko kuma su ce to ai demokuraɗiyya. Me demokuraɗiyya? A duba suwa suka fi yawa. Shi wannan ai ƙoƙari.
Yawa yana iya zama Yana iya zama yawa.
Eh? Mugu yuyuyu. Gaskiya ne. Masu ƙwaƙwalwa nawa ne? Ai wayanda suka fi yawa a duniya shanu. A mutum 100 ake samun mutum ɗaya. A mutum 100. Ni da na ɗauka mutala'a ce ma. In na ji magana ɗin sai na gaji hadisin annabi. Idan kana da mutum 100 to ƙarshen ta ɗaya ne a cikinsu. Da saboda kana ba yuyuyu ake bi ba, in a ba da shawara to shi ga a to tun da yake haka ne ai ɗaga hannu ai ƙuri'a. Saboda kana ka gani ƙuri'a, shugabanci ba bai da ma wani amfani, ilimin ka bai da amfani. Ba ka ake ba musulunci. Ba za ta to ba sai a duba ba suwa suka fi yawa. A islamiyya sai ka ji ana haka a taron musulunci. Sai to kaga an tara waɗanda ba su da ilimin addini.
Ilimin addini dama can ana da ilimin ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Da daman shawara, in ana neman shawara, ba ana neman shawara ne ya za a yi ba, ya za a yi istikhraj, ya za a haɗu abu. Gini muke da shi, ga gini ga shi nan. Ya za a yi mu gina? Za a ba da shawara, babbar shawara yanzu abin da za a yi kwamiti. A tara kuɗi a ba mutane su je su bi attajirai su kewaya. Ni ina da alaƙa da wani a Kano. Ina da alaƙa, mu je mu same shi. Ni ina da wani a Abuja. Ni ina da wani a GRA. Ni ina da wani a wuri kaza. Ce wannan shawara ce? Wannan matacce shawara ce. Wayannan mutane da za mu nemo su zo su ba mu taimako, ‘ya'yansu za su sa a ciki, na ruwansu da ‘ya'yanmu? Wannan ba shawara ce ba. A nemo wata shawara. In wa'annan yanzu ba su ba mu ba, misali ga kaddarawa, wannan ya je ce ba kar ku fita ku ba ni wuri, wannan suka ce haka, shikenan sai mu daina karantar da ‘ya'yan. Ba shi wannan ba shawara ce ba. Dan haka nan mu za mu yi sallah a masallacin mu, tunda yake haka ne, abin da za a yi kawai nawa nawa za mu ba da. Sai mu duba irin yawan mu, mu yanka wa kanmu kuɗi. Tunda dai masallacin nan ya zama dole ne. Mu karantar da ‘ya'yanmu dole ne. Allah zai tambaye mu akai, aiki ne na farilla. Ba za mu zauna mu ce za mu je mu nemo 'yan siyasa su zo su yi mana ba. Ko a'a, mu jira akwai wata ƙungiya ta ƙasan waje, mu rubuta kokenmu mu kai mata. Idan aka kai mata, takan yi masallaci, takan yi makaranta. Idan ta gina mana masallaci, ta gina makaranta, ta sa mana sharuɗa wanda sun saba da namu. A ka gana za a dinga walle walle. Ko ku kiri-kiri idan suka zo, kamar yadda kuna da sharuɗa ba a saɓawa, su ma suna da sharuɗa ba sa saɓawa. Ko kwanan nan wasu an zo za a yi musu masallaci, ga yadda suka shirya masallacin, ga plan ɗin masallacin, ga menene, ga menene, ga menene. Sai wata ƙungiya wani je ya kira wata, ta ce to za ta yi masallaci amma ga irin wanda za ta yi. Sai aka ce a'a, yanzu abin da za a yi, ta kalli wannan plan ta yi daidai da irin wannan kuɗin a wurin. Suka ce a'a. In ma a ba su su yi masallaci, su buga tambari, su ɗauki hoto, ko kuma su wuce su yi a wani wuri. Ya ce ku ce musu kuma mutuwar zuciyanku ce ta kai ku. Ba don mutuwar zuciyanku ba, ai yunƙuri za ku fito da aljihu. Kawai ku ci gaba da yin kayan ku, su riƙe kayan su. Allah ya taimake ku, ku ko da kuna iya yin na Ka'aba yi. In kuka fara aiki bai ƙarasa ba, sai ku rage wani wuri, sai ku yi daidai. Amma plan kun ɗauko shi duka. Idan aka yi tafiya baɗi sai ku jona nan, baɗi waccan ku jona nan, baɗi waccan ku jona nan, kuna tarawa har sai ku ga Allah ya yi muku masallaci. Badalan su zo su yi muku ruɓaɓɓen masallacin su ko kuma dai wani menene dai haka, sannan kuma su tafi su ɗauki hoto su nuna wa duniya sun yi muku masallaci. To kuma amfanin su bar masallacin su. Dole ne mutane su zama suna da irin wannan zuciyar a yau. To in kuma haka ba ka za na ƙarƙashin kaskanci tutur, musulunci kaskanci, masu musuluncin kaskantattu. Saboda haka nan yakan nemi in ya tashi shawarar nan, to yakan zartar da abin da yake gani daidai, ba wai zai bi abin da kuke so ne dole ba. Kaga annabi ba za a yi masa ƙuri'a ba. A ce so suwa suka goyi baya a yi, sai ya biyo uku kaza, su ai ba sa goyon bayan a yi kaza, to kaga wannan su ne majority. Saboda haka nan za a yi kenan. Kai wannan ku cire shi a addinin musulunci. In ma za ku to mu dai ka kawo shi. Kuma ina fata bayan na mutu idan kuka shigo mana da wannan kun ci amana ta. Ba ka muke yi. Eh, dai na ɗauki abin na kai ko na haɗa wa Allah. Kuma ku masu saurare, kar ku bari, kar ku yadda a yi wannan. Ba za a yi ba. Doka za a bi, addini za a bi, ga waɗanda kuma ‘yan ciki, banda wani mutum daga waje. Ba mu da buƙatar wani mutum daga waje, ba da shi muke tafiya ba, ba da shi muka taru muka gina abin da muka gina ba. ‘Yan cikin nan da wanda muke haifar nan da wanda muke tarkicin nan da su. Mu yi mutum duka ya zo yi mana bacci, mana fitsari. To wa'annan masu mana fitsarin a cikin masallacin nan su ne za su dawo. Su ne muke fata Allah ya ba su, su muke ta turawa du'a'i.
Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ganar da su, su ne, amma wanda yake baya cikin mu ka a sashi a lissafi. Ko da ɗan uwanka ne, wannan ɗan uwanka ne can na jini, amma a nan baya nan, bai halatta mu. To tunda bai halatta mu, to ba cikin mu. Saboda haka nan ala imda'i ma turidu ba'da al-mashurati wa in lam yazal yanzil ilayka qur'anun fihi fatawakkal ala Allah. Ai ka jingina da Allah a zuci, hannaye kuma suna ittikadul asbabi. Sik bihi, ka amunta da Allah, wa taqaddam fi tanfidi, ka wuce gaba wajen aiwatar da abun da ka yanke, kuma kada wani isa ba masa. Wala tantazir shay'an fa inna ridallahi fihi, yadda Allah na ciki, taimakon Allah na ciki. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin alaihi, Allah na son mutane masu dogaro gare shi. Fihi ishara, a wannan akwai nuni ila annal a'imma ba'dahu alaihi salatu wassalam, imamai bayan annabi bil iktida'i bihi. Mai ishara ko ila amril, afwan, daga fihi isharatu ila amril a'imma, nan akwai nuni ga harkan shugabannin addinin musulunci ba da rasulillahi bil iktida'i bihi, sai koyi da shi fi hada wa fi ghairihi min babi aula. A wannan muskilan gudanarwa, muskilan mulki, muskilan gini, muskilan kaza, yadda annabi ya tuɓe ya yi aiki ya yi fito-fito. To idan aka tashi za a yi aikin addinin musulunci, ana buƙatar shugaba ya tuɓe ya shiga aikin nan ya fito-fito shi ma. Ba wata asima, in ka shimfiɗa a ɗauka kai asibiti, in ka warke ka dawo a ɗora. In ko ba za ka iya shiga irin wannan ba, dole a dakatar da kai daga shugabanci. Ba zai yiwu ba ana aiki kai shugaba sai dai kai kwalliya kana yawa tsakani. La. Kai ma ka tuɓe kamar yadda annabi ya tuɓe. Ya tuɓe da gatarinsa, ya tuɓe da menene ɗinsa, haka aka dinga sare dibinai a filin wannan filin inda masallacin sa yake. Haka aka dinga haƙo ƙasa da shi aka taru aka yi. To duk wani mai da'awan shugabanci na addinin musulunci labudda ya haka. In ko kaga wasu sun canza sun kawo wani abu daban, shugaba sai dai ya kewaya ya ba da umarni a yi, kun canza kun kawo wani abu. Wannan kisiranci ne, kisiranci ne ko kaisaranci. Musulunci ba kaisaranci ba kisiranci. Musulunci addini ne, haka Abubakar da ya ɗauka yi, haka Umar da ya ɗauka haka yi, haka suka ci gaba da gudanarwa su radiyallahu anhuma ko anhum, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yadda annabi ya tuɓe wannan harkar, ya ja yaƙi ɗaya bayan ɗaya wajen 30, ko da ɗoriya ko babu. Da kansa ya fita daga ce, kuma ya yi mubasharar faɗan. Ya yi mubashara, ya shiga shi ma an yi buga har an buge shi. An buge shi. Ba bugu ba, an karya masa haƙori. An karya masa haƙori. An kusa an jiwa bayansa, sai dai bata kai ya karye ba. Amma an ji masa. To saboda kaga kenan magana kana shugaba, a'a, in dai har kana ta tunanin wannan, to a gaskiya ya kamata ka fita daga cikin yawa. Sai ka samu wa'inda sun san yadda za a yi haka, za a yi addini ne na kwalliya, a yi kwalliya a koma a nemo kuɗi, a samu mutane a ba su aiki su aikata, su shugabanni su dinga kewayawa, su dinga dubawa. Aiki ne tukuru za mu yi irin na annabi. Kowa zai iya ƙarfinsa. Dole ma a ciki akwai wanda suka fi ka ƙarfi, za su iya yin abin da ba za ka iya ba, kai ba za ka iya abin da ba za su yi ba. Amma ba maganan ka zauna ba ka yi ciki. Wa khussisat, musamman shugabanni, tunda in shugabanni suka aikata to kowa zai aikata, ba kin gani, babu kin gani.
Wa khussisat mas'alatul harbi lahu, an keɓe mas'alan yaƙi gare shi sallallahu alaihi wasallam bil mashurati talaban li ta'alifil qulubi. Wannan don kawo zuciyar kowa ta yi musharaka. Dukkan waɗanda za a yi yaƙin ɗin su yi musharaka. Idan kai baka yi magana ba, shugaban ka yayi. Wa hadha wallahu a'lam. Huwa alkitabu alladhi dhakarahu Allah fi surati al-anfal. Shine littafi wanda Allah ya saukar da shi a suratul Anfal a inda qaulihi laula kitabu min Allah sabaqa. In banda ba don wannan matsalan ba, an ce a yi shawara, a yi shawara, haba da sha mitin ɗin nan da suka yi da an musu azaba. Tunda su annabi sun yi wani mitin, mitin ɗin bai wa Allah daɗi bai ce kash, bai kamata kai kaza ba, amma afa Allahu anka. Tunda an zauna an yi mitin, komandoji suka koya ba da shawara. Daga cikin komandojin da suka ba da shawara akwai Abubakar radiyallahu anhu. Ya ce waɗannan matanan da aka kama a karɓi fansansu. Kaga ƴan uwanmu ne, baffannai ne, ƴaƴan baffannai ne. Saboda haka nan a karɓi fansa, a bar su kila su musulunta, sannan mu ko mun samu ƙarfi. Umaru ya miƙe ya ce kai, wannan magana mutanen nan maƙiyanmu ne, su ne manyan kafirai, in babu su daga yanzu ba mai iya yaƙan mu. Ka damƙa wa Aliyu ya kashe wani, ni ka damƙa min wani kashe shi, a san ba alaƙa tsakanin mu da su. Kowa kira kira ɗan uwan shi. Ina jin Aliyu ma na tare da ra'ayinsa, ta ra'ayin uwan. To saboda haka nan haka nan za a yi. Annabi duba ce kai, kai Abubakar kana da tausayi irin Annabi Ibrahim ne. Ya zuciya kana da taushi, duk abin da aka wace sa astaghfiru laka rabbi. Amma kai zuciyarka Umaru irin ta annabi Nuhu ne. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka. Har zuwa ƙarshe. Saboda kana amma ni ma dai na ɗauki ra'ayin kakanmu, ra'ayin Ibrahimu na tausayawa. Saboda haka nan a karɓi fansa. Shi kenan Umar ya janye. Aliyu ma kowa ya janye ra'ayinsa tun da annabi ya ɗauki wannan shi kenan ba maganan ai na ce kaza. Can aka jima malam sai ga aya ta zo. Ma kana lin nabi. Bai kamata annabi fara kama bayi tun ba a yi rugu-rugu da arna ba. In ban da ba don wani littafi da i gabata ba aka ce ku yi shawara ko ka bi ta shawara kuka yanke wannan. In ban da ba don haka ba da Allah ya ɗanɗana muku azaba. To wannan shine littafin. Shawara aka yi aka zartar. To saboda Allah kuma ya ce ka yi shawara ba don wannan umarnin da aka bayar ba da an ɗanɗana musu azaba. Nan take Abubakar ya zauna ya fara kuka, annabi ya zauna yana kuka, Abubakar na kuka. Umar ya zo ya ce me ya faru? ‘Yan uwana ku faɗa min abin da ke damun ku. Ni ma in zan iya kuka in yi kuka, in ban iya ba ni ma in zauna cikin ku in yi jiguru. Yake ai bala'i ne ya sauka, da Allah ya saukar da wannan bala'i ba mai tsira sai kai. Ka gani maimakon shi yi dariya ki murna ce na gaya maku. Bai murna ba, shi ma kuka ya fara yi. Saboda zuciyar a wanke take. Kai wai mu wa'in irin zukata ne gare mu. Ta bakin ai santa ne lokaci abu da mai ya kace wai wanne irin zuciya ne mu gare mu ne. Mugunta ce a ce kwakwaran ɗinsa ga girman kai. Ga girman kai. Inda wani ne ai daga nan bai ƙara ɗaukar ma magana ba ko ana gaya muku kaza haka faran na ma fa nace muku kuyi kaza kuka ki kai kun ga ban to shi kenan aje ayi magana. Kuma shi na ina Hisa Allah ne ya kalli wannan mutane tara annabi su. Kuma Allah ka karyo daga bukatar mu. Ya zama mu dinga ganin kiman ƴan uwanmu. Darajar ƴan uwanmu mutane ne su ma kamar yadda muke mutane. Da to saboda ka in banda ba don wannan shine littafin da ake magana ba don wannan shawaran da aka ce a nema ba, lalle wacce shawara da an musu azaba wancan abin da suka ɗauka.
Saboda haka me yake ta huwa alkitabu alladhi ذكر الله في سورة الأنفال عند قوله لولا كتاب من الله سبق. ثم عقب daga nan aka biyo baya da bayani ala hadhihi ta'limat, akan wa'annan ilmantarwa alqayyima, wa hadda ala ittiba'iha, ya kwadaitar da mutane akan koyi tun da can daga fa bima rahmatillahi linta lahum ɗin nan ake umartan musamman shugabanni da waɗanda ake shugabanta da abubuwan fiqhun da ke ciki. Inda abun za a zauna a cire fiqhun da ke ciki, ai malam abun da yayi tsawo. Faqala in yansurkumullah fala ghaliba lakum. Abun a hannun Allah yake. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ku, ma'ana yamna'ukum, ya ba ku tsaro ala aduwikum. Subhanallah. To muna da wannan ma mai ai ba mu da matsala. Kama fa'ala yawm Badar fala galiba lakum, ba mai murkushe, ba mai kawar da ku. Akwai naharu yawm fa'ala bi yawm Badar, gashi can naharu yana cewa qala kama qala ta'ala wa laqad nasarakumullahu bi Badr wa antum adilla. Allah ya sauka muku taimako a Badar, kuna yan kaɗan, aka tattaro mala'ikun sama da ina da ina da ina suka zo. Ba su zo don su yi faɗa ba, don su ƙarfafa wa mummunai kawai ai gwiwa ne. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun. Shine wancan na abin nan da Uhud. Saboda kana wa in yakhzulkum, idan ku Allah ya ƙyale ku, kyalewa ya cire maku taimakon da yake maku. Ba ku gani ba taimakon mai ne aka cire garin ya waukace ba? Ana ba da wani taimako, man ga kuɗinsa, sai gwamnati ta biya kashi kaza, sai a dinga ba mu shi a kaza, a ba mu shi muna sha. Kwatan take ta cire taimako, yanzu kowa ya sayar da kuɗinsa. Abubuwa suka rikice. Kaga gwamnati ta cire taimakon ta fa muka shiga wasu matsaloli a wannan daidai lokaci. To menene tsammanin ka Allah ya cire taimakon? A bar mu da aikin mu, ina za mu? Saboda haka nan dole mutane su nemi taimakon Allah. Wa in yakhadhulkum, in Allah ya cire taimakon da yake maku, ai bi tarki nasarikum ka yawmi Uhud, kamar yadda muku Uhud, fa man dhal ladhi yansurukum min ba'di, wa zai taimake ku bayan Allah? Ai ba da khidlanihi, bayan ya cire muku taimako. Ai ma'ana wala nasira, la nasira lahu. Can ma akwai naharu ko ka yawmi Uhud, shine wannan cire taimakon da ya musu a Uhud. Shine qala ta'ala qultum anna hadha, da kai fada aka wai gare anna suka keta musulmai, suka ce ya za a yi haka, mu ne bayin Allah, annabi na cikin mu, ga waye ga waye. Qul huwa min indi anfusikum, abun da idza mai ku kuka janyo duk masifa da take samun ku ta dalilin ku. Mun shiga inda muka shiga, malam, mun bar addini da isa Allah ya ƙyale mu haka, mu je mu rayu din a gani. A liƙe nan, nan ya balle, a toshi sai can ya balle, a sulhunta a can, can ya rushe. Kowa na cikin tsoro. Mai mulki ga bindigogi ga mai yana tsoro, mai kuɗi yana tsoro, malamin addini yana tsoro, talaka na tsoro, mata a tsorace su ma ba a ba su ba, maza a tsorace. To wa yake cikin aminci? Babu, sai wanda ya kama Allah. Dole rikita rikitan wanda ya kama Allah kamar bai ma san ana yi ba, sai dai ji labari kaza, in ma abin ya same shi ya rungumi kaddara. Kana tsaman ya shiga wani ya katar da shi, hankalinsa kwance, hankalinsa kwance. Saboda haka nan anna haza aka ce qul huwa min indi anfusikum. Duk abin da idan kai tuntuɓe laifi kai wa Allah. Ina tuna a Ulul Himma, littafin da nake so ku dinga bi na ulul inda nisa'i. Wata bayo Allah ta yi tuntuɓe kawai sai ga farcen ta a ƙasa. Ta kalli farce a ƙasa, ta yi burbushi. Ki yi tuntuɓe har farce ya fita kina murmushi.
Yace gani ne laifuka na ga abin da Allah ya kenan, farcen kawai ya fita. Zunubai da nake ya kai ya bange gutsure. Amma abin ya kare a farshe, wani zai sake tokowa. Laifuka na da aka ce ainihin wa ma asabakum bi fa bima kasab wa ya afu. Kaga yana afuwa da yawa. To don haka nan abun da isa mai ta farce ne kawai ya fita. Amma mu yanzu in ka tuntuɓe farce fita ba riƙe kafa za ka kana wayo Allah me na yi ba? Me na yi ma? Ko aljanna za ka bani hisa ka cire min farce? Baya ma ko tuba. A'a, shi masifa ta same shi zai shiga aljanna. Haka ake shiga aljanna baka yi nadama ba. Zunubanka ne aka cafke kaɗan kaɗan, ko za ka yi nadama ka koma ga Allah ka tuba, shikenan sai a yafe maka. Sai ya zama wannan jarraba da ka shiga ya zama dalilin samun rahama a gare ka. Amma ba wai kawai in masifa ta same ka za ka samu rahama ba. Baka yi nadama ba ka abin da ya same ka. Hatta ƙololuwa Annabi Ayyuba akwai abin da yi Allah ya jarabce shi da wanda ya jarabce shi shi. Malamai sun faɗi. To san kullum anna sai qul huwa min indi anfusikum. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah na da iko kan komai. Allah ko ka taɓa shi kenan ya janye taimako. Kun saɓawa manzon Allah. Shi kenan ku aka nuna muku lamari da'a ne. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, abunda ya same ku ranar da aka yi arangama da jama'a guda biyu, jama'an mummunai da jama'an kafirai, wa bi idhnillah. Wal ya'lamal mu'minina, an yi haka ne dan a san mummunai sallah. Na zo muke magana in jarrabawa ta zo, ana jarrabawa ne don a san mummunai, a lokacin kuma za ka ga munafukai za su bayyana. Shi yasa na ce muku in aka tamfatso bala'i a lokacin za ku san wanda kuke tare da su da wanda dama raɓe suke da ku. Ai dama mun sani, ai dama kaza, ai dama ce to asiri ya tono. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. So don a san munafukan ciki wanda da baki ake tare. Wannan shi ke nan guda uku, abin nan mai yake da sa lamba na uku. Yanzu sai gaba ba faman zallazi na yi shi ko ba yi shi ba. Wa in yakdhulkum ay bi tarki nasrikum ka yawmi Uhud, faman zallazi yansurukum min ba'dihi, ay ba'da khidlanihi, bayan cire taimakonsa, ay la nasira lahu. Wa ala Allahi fatawakkalul mu'minun. Wal mu'minuna mummunai ala Allahi falyatawakkal, su dogara da Allah. Ga Allah ne kaɗai. Taqdimu ma haqqahu ta'khiru a nan yufidul hasar. Ma'ana ainihin taimakon Allah ya tsaya ga mummunai kawai. Wa ala Allahi, ga Allah ne kaɗai, falyatawakkalul mu'minu, mummunai za su dogara, ba su kama wani Allah. Wa yattabi'u awamirahu wa yajtanibu mukhalafatihi. Yaushe ne aka yi maganar mukhalafa har Idris ya dinga tambaya? Yau ne ko mukhalafa amal qulubi ne? Eh, to ka gan shi, ai haka yake zuwa. Me yake da suna? Kash na yau wada gawuna wa yajtanibu mukhalafatahu fil amri wan nahyi wala yathiqu bi quwwatin madiyya. Ba za su gamsu su dogara da ƙarfin ƙarfi ba, ƙarfin sarari, ƙarfin makamai, ƙarfin ilimi, ƙarfin kaza, da ƙarfin Allah za a dogara. Wannan ilimi, waɗannan makamai duk ba su wuce asbabu ba, amma asalin nasara daga Allah take zuwa. Au adadiyya ko yawan jama'a. Akwai na haka ko? قال الله تعالى: وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Ai babu wanda nasara face daga Allah. Eh, wa man nasaru, ba wata nasara da za ta ba da fa'ida illa min indillahi, sai nasarar da ta zo daga Allah. Sai ko a ce babu wani taimako da zai ba da fa'ida sai dai taimako daga Allah.
Don Amerika ta ba ku taimako aikin banza ne. Don Rustum ike wancan na gabacin. Shi ne, kuma suna da Rustum yanzu. Ai shi ne Rustum ɗin. Shi ne Rustum ainihin babban kwamandan Farisa. Aka ga Farisa ce ai. Lokacin suna jita Rustum ɗin nan. To don ya kawo muku taimako ba shi ne za a yi nasara ba. Ba komai a wurinsu, nasara ta Allah ita ce nasara. Wancan su riƙe kayansu. Ittikatul asab abu mu yi shi. Yau da kanan ba daga wurinsu ba, babu taimakon da zai mana amfani illa min indillahi, sai taimakon da ya zo daga Allah. Tunda in Allah ya taimake mu fara ainihin ba mai hana ba. Inna Allah azizu. Allah buwayayye ne. Ba azizu ya fi ƙarfin dukkan komai. Ya rinjayi galibin ala amrihi. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Hakimu mai hikima ne kuma in ya tashi murka kalli irin wani kisa da yi wa Fir'auna. Aka ɗebo duka ƙayar bayan da ke tare da shi, aka tafi da su suka tafi suka tafi aka kai su cikin teku aka dulmiyar da su. Babu komai a gida sai dukiyarsu. Shanu suna nan, sai shanu sai makiyaya, makiyaya wacce fiye ce. Mata na nan, mata su ƙanana na nan, manyan mata na nan, tsofaffi na nan, wane ne na nan, amma duk wani mai ci ta kansa ya bi Fir'auna. An ku dulmiyar da shi. Aka ɗauko mushin aka dawo da shi. Don kada a ce zai sake bayyana a ci gaba da tsoro, wannan matsi a ce sake bayyana zai yi. Ina ga mushen sa nan, ga mushen sa nan. Da kada aka dawo da mushin, saboda a tabbata shi ne, shi ne, ga shi ga mushen sa, kowa ya san shi. To haka, ainihin kaga wannan shine taimako, shine taimakon Allah, shine taimako. Saboda haka nan, a haka, ko wala yathiqu bi quwwatin madiyya aw adadiyya. Akwai naharu ko? Shine naharu ma ai mun karanta shi. Wa man nasaru illa min indillah. Inna Allaha azizu. Inna Allaha Hakim. To haka. To, yaya muke? A ƙarasa wannan kadada ɗaya. Ramadana fa ta kusa. Kuma ƙarshen ta mutum ba zai wuce Ramadana ba, ba kwanda mu kwashe kayan mu ba. A bashi ko? To an bashi. Eh? Saboda mu'allafatu qulubuhum wanda ba su saba ba. To shi kenan. Wasu sun dawo ba su goge ba sun manta. Wanda yanzu tsakanin mu da Ramadana kuna ga za a gama suratu Ali Imran. Ya haka ka fara a'a. Ba a yi da rana ita kowa ya ci abinci sosai daga gida. Sai 12. Yauwa. Amma dai yau a tsallake. Wane zai bacci? To ai akwai inda ake ba a wurin wannan karatun ba ke bacci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما.
يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله